Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin, wa inna min al-mujaharati an ya'mala ar-rajulu 'amalan bil-layli thumma yusbihu wa qad satarahu Allah wa bata wa qad satarahu Allah thumma yusbihu wa huwa yakshifu sitra Allah anhu. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yake cewa dukkan al'ummata waɗanda ake wa afuwa ne, waɗanda suke samun afuwar Allah ne subhanahu wata'ala, sai waɗanda suke fitowa ƙarara suna yin laifuka a bayyane. Yace yana daga cikin bayyana laifuffuka mutum ya yi laifi cikin dare, ya yi laifi cikin dare, Allah subhanahu wata'ala ya suturta shi, ya fito da safe yana faɗar abin da ya yi, yana cewa wa na aikata kaza, amiltul barihata shay, amiltul barihata kaza wa kaza, daren jiya na yi kaza da kaza. Ba ta yasturuhu rabbuhu, ya kwana Ubangiji yana masa, wato yana masa sutura, yana ɓoye masa laifinsa. Thumma yusbihu wa huwa yakshifu sitra Allah an, ya waye gari shi kuma yana tona wa kansa asiri bayan Allah ya rufa masa asiri. A wannan hadisi, hadisi ne wanda yana jan hankali ƙwarai da gaske game da wasu daga cikin wannan al'umma waɗanda suka mayar da laifuffuka abin ado, abin alfahari a cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa dukkan al'ummarsa Allah yana musu afuwa yayin da suka yi laifi, suka nemi yafiyar Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji na yafe musu, yana ɓoye laifuffukansu, yana musu sutura ranar gobe kiyama kamar yadda yake musu a nan duniya. Ya ce sai dai waɗanda suke almujahirin, waɗanda su ba sa ma yin laifin a ɓoye, sukan yi sha'awa idan za su yi laifi ma su fito su nuna wa duniya kowa ya gani cewa laifi suke yi. Annabi ya ce to sai waɗannan su ne ba za su samu afuwar Ubangiji ba, wato Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai kawar da kai daga abin da suke yi na laifi ba. Annabi ya ce yana daga cikin bayyana laifi, mutum ya yi laifi cikin dare, Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufa masa asiri, amma sai ya wayi gari yana cewa wane jiya na yi kaza, na yi kaza, yana faɗa, yana alfahari da abin da ya yi. Ya ce ya kwana Ubangiji subhanahu wata'ala yana rufa masa asiri, amma ya wayi gari kuma yana tona wa kansa asiri. Babu shakka bayyana laifi a fili, wato ƙarara, ka riƙa nuna wa al'umma abin da kake aikatawa, ko da kuwa a ɓoye ka aikata shi, amma ka zo kana faɗar shi, ba ƙaramin laifi ba ne wanda kuma yake nuna abubuwa da dama. Na farko, yana nuna al-istighfafu billahi azza wa jalla wa bi rasulihi wa bil mu'minin, kamar akwai nuna reni ga Allah subhanahu wata'ala da manzansa da sauran mu'minai. Yayin da kake yin abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta baya so, manzansa sallallahu alaihi wasallam ya haramta, mu'minai suke wato jin zafi idan suka ga ana aikata wannan abu, kai ka zo kana yi kuma ka fito kana alfahari da shi, kana nuna mutane ga kana abu kaza, kana abu kaza. Babu shakka wannan akwai nuna reni da rashin girmamawa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan abu na biyu, yana nuna israr, wato dogewa da dagewa da kafewa akan aikin da kake mara kyau, wato har kana nuna wa al'umma, kana nuna duniya cewa abu kaza da kake yi ɗin nan kana ci gaba da yi, ba bari kai ba. In akwai wanda ma ba san kana yi ba yanzu su san cewa kana yi. Babu shakka wannan akwai dogewa, wanda shi kansa wannan wani al'amari ne da yake nuna wato girman laifin mumini. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: alladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah wastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ce su ne waɗanda, wato masu takawa, su ne waɗanda idan suka aikata wani mummunan aiki ko suka zalunci kansu ta hanyar barin wani abu na wajibi, sai su tuna Allah, sai kuma su nemi gafararsa. Fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi Allah ya gafarta musu zunubansu. Allah ya ce: wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne yake gafarta zunubi kuwa ba Allah ba? Ya ce: walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun.
Ba sa dogewa akan abin da suka aikata mai kyau alhalin sun san mara kyau, alhalin sun san ba shi da kyau. Saboda ka dogewa da nuna kafewa da nuna jajircewa akan abin da kake na laifi, wannan ba ƙaramin abu ba ne a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala, kuma abu ne da ya yi hannun riga da sifar masu tsoron Allah, masu taƙawa. Abu na uku daga cikin irin abin da irin wannan bayyana laifi yake nunawa, yana nuna kiran mutane zuwa ga laifinka. Yayin da kake wani abu mara kyau, sada kake ƙoƙarin mutane su ga aikin da kake yi mara kyau, wato kana son ma ka samu masoya, ka samu masu kwaikwayonka a cikin wannan aiki naka mara kyau. To babu shakka shi kansa wannan wani laifi ne wanda yake da girma ƙwarai da gaske. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: man da'a ila dalalatin kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm alqiyamati la yanqusu dhalika min awzarihim shay'an. Wanda duk yayi kira mutane zuwa ga bata, wanda duk ya dora mutane ya nuna musu hanyar bata suka bi shi akan ta, to laifukansu yana kansa. Wato duk laifuffukan da suka yi ko duk sanda suka yi wani aiki irin wannan da ya yi, to za a rubuta masa kamashin mummunan wannan aiki har zuwa tashin alkiyama. Kuma wannan ba tare da an rage nasu laifin ba, ba wai daga cikin nasu laifin za a tsakuro a bashi ba, a'a, za a ba su nasu laifin cikakke na sun yi laifi, sannan kuma shi ma za a bashi laifin ya yi wani abu ya nuna wa mutane aikin da ba mai kyau ba. To duk mutumin da zai riƙa yin aikin da bai dace ba, sannan kuma ya zo ya riƙa nuna wa mutane ko ya riƙa faɗa da fatar baki cewa ya yi kaza, ya yi kaza, a nan yana ƙoƙarin nuna wa mutane ne cewa ga wani abu wanda shi ya yi jiya kuma ya ji daɗinsa kuma yana alfahari da shi, su ma su kwaikwaya. To babu shakka kaga wannan batar da mutane ne. Allah subhanahu wataala yana cewa: liyahmilu awzarahum kamilatan wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Allah ce dan su ɗauki laifuffukan su cikakku da laifuffukan mutanen da suke batarwa ba tare da ilimi ba. Saboda haka duk wanda zai yi irin laifuffuka irin da laifuffukan da Allah subhanahu wataala ya haramta, sannan ya riƙa fitowa yana nuna wa mutane, babu shakka wannan yana kiran mutane ne zuwa ga wannan laifi. Mu duba Ubangiji subhanahu wata'ala, ba wai ka kira mutane zuwa ga laifi ba ko ka riƙa yi musu bayanin ga yadda ake yin sa, ko so kai a zuciyarka, soyayya ta zuciya kawai ka ji kana son wani abu na laifi ya riƙa yaɗuwa, baka ma yi wani yunkuri da ka ba da wata gudunmawa abin ya yaɗu ba. Allah ya yi ambaci wani mummunan narko ga wanda shi ta ƙudurin zuciya ma kawai yana so ne, ba ya yi wani motsi ba. Ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, mutanen da suke son munanan ayyuka su yaɗu a cikin muminai, kaga ya ce suke so, ba waɗanda ma suka yi wani yunkuri ko suka yi abin a aikace ba kamar shi wannan. Wani ne kawai shi yana sha'awar ya ga cewa wani mummunan aiki ya yaɗu cikin al'umma ta muminai. Allah ce lahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Allah ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah shi ya sani ku ba ku san komai ba. Saboda duk mutumin da yake bayyana ayyukan laifuffuka a fili don mutane su gani, su yi sha'awa, su ma su kwaikwaya, to babu shakka wannan yana tsokanar Ubangiji subhanahu wata'ala ne, yana tsokanar Allah da manzansa, yana tsokanar muminai, yana kuma nuna kafewarsa akan laifin da yake yi, sannan kuma yana kiran mutane, yana yaɗa wannan laifin cikin mutane ne, wanda wannan ba ƙaramin laifi ba ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. To wannan ka duba hadisin yayi maganar thumma yusbihu yuhaddithu bihi an-nas, ya sawayi gari yana gaya wa mutane, faɗa yake da fatar baki yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To ina ga wanda shi ba ma bayani zai yi da baki ba, a'a, zai ɗauki hoton abin. An zo wani zamani da yanzu kana yin laifi ma kana iya ɗaukar hotonka yayin da ka yi wannan laifin ko kake cikin wannan laifin, kama nuna duniya ta gama yadda surarka take, kamanninka yake da yadda ka yi abin laifin. Kaga ya ma zarce yadda shi hadisi ya magana ma ta ka faɗa da baki, domin faɗa da baki ba ta kai ka nuna mutum surar abin da yake faruwa ba. To yau mun wayi gari Laifuffuka, mutane za su yi laifuffuka abin da Allah baya so, bai yarda da shi ba, amma sai su ɗauka su saka hoton a shafinsu na Facebook ko a shafinsu na Instagram ko a shafinsu na Twitter da sauran kafofi na sadarwa na zamani. Babu shakka wannan muninsa ya ma ɗara wanda hadisin ya yi magana cewa Allah baya musu afuwa, baya kau da kai da kan laifinsu, domin shi wannan ya fito da surar abin ma gashi ma a aikace. Wataƙila wancan idan ya gama ba da labari gobe zai iya zuwa ya ce duk ba gaskiya ya faɗa ba, shi dama ya faɗa ne haka kawai don ya tsokani mutane ko wani abu, zai iya janye maganarsa. Amma wanda zai ɗauki hoton kansa yayin da yake yin abin da bai dace ba kuma yana nuna wa mutane. To ina matan da za su nuna tsirecinsu, mace ta shiga mummunar shiga, sannan kuma ta ɗauki wannan tsirecin nata ta saka a cikin kafar sadarwa tana nuna duniya. Ta yaya ba za ta shiga irin wannan narko da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ba? Ta yaya zai zama aikinta ba aiki ne na waɗanda suke so su ga alfasha ta yaɗu cikin muminai ba? Ta yaya aikinta ba zai zama aiki ne wanda akwai tsokanar Allah da manzansa a ciki ba? Cewa Allah ya hana wannan shigar, ya hana mace ba wai ta fitar da tsiraicinta ba ko kwalliyarta ma. Allah ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, har zuwa ƙarshen aya. Allah ce kas su saki mata su bayyana adansu, kwalliyarsu, sai ga mazansu ko iyayensu ko waɗanda suke muharramansu, kamar yadda ayat ta bayyana. To wani ba wai kwalliyarta kawai take nunawa ba, ba wai jan baki ko jagira ko wani abu take nuna ba, a'a, tsiraicinta take nunawa. Mace za ta yi wata mummunar shiga, dukkan wata sifa ta jikinta tana bayyana, sannan ta ɗauka ta ɗora a cikin shafinta na sadarwa tana nuna duniya, ana comment, ana faɗar cewa ta yi kyau ko ta birge ko wani abu irin wannan. Wani irin laifi take ɗaukar wa kanta? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗan Adam na farko wanda ya kashe ɗan uwansa, Allah subhanahu wata'ala ya rubuta masa laifinsa, sannan kuma duk wani wanda zai kisa a duniya sai an ba shi kamashin wannan kisan da za a yi, saboda shi ya sunnanta wannan sayyi'a. To ina ga wanda za ta sunnanta wata shiga ta fitsara don wasu su ma su gani su kwaikwaye ta, ta saka tana yaɗawa, da waɗanda za su taya ta su ma yaɗawa a cikin duniya, a cikin abin nan kafofin sadarwa na zamani. Babu shakka wannan alfasha ce kuma mujahara ne, fito na fito ne da hukuncin Allah subhanahu wata'ala. Saboda duk wani abin da yake haramun ne, duk wani abin da yake haramun ne, magana ce ko wata shiga ce ko wani aiki ne, haramun ne mutum ya yi shi kuma ya zo yana bayyana wa mutane. Ko da baki mutum ya zo yana faɗa, yana nuna cewa gashi kaza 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 ya faru da shi, ko ya yi kaza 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 cikin majalisa ko tare da abokansa, wannan laifi ne. Ina kuma ga wanda zai zo ya bayyana wa duk duniya ma, ba wai wasu mutane 'yan tsirari ba, a duk duniya kowa yana iya shiga ya ga wannan abin da ya yi wanda ba mai kyau ba. Babu shakka wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Kuma duk mutumin da yake wannan, ka duba ka ga suturar Ubangiji subhanahu wata'ala, mutum ya Allah ya suturta wa bawansa, wata ni'ima ce ba ƙarama ba, wata ni'ima ce ba ƙarama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin hadisin Ibn Umar wanda Al-Hakim ya rawaito shi a cikin Mustadrak, Annabi yana cewa ijtanibu hadhihi al-qazurat allati naha Allahu anha, faman alamma biha, faman alamma bi shay'in minha fasatarahu Allah falyastatir bi sitri Allah ta'ala. Ku guji waɗannan abubuwa na ƙazanta da Allah ya haramta, abubuwan ƙazanta da Allah ya haramta, ku guje su. Wanda duk ya samu kansa ya yi wani abu daga cikin waɗannan abubuwa da Allah ya haramta, kuma Ubangiji ya rufa masa asiri, to ya rufa wa kansa asiri kamar yadda Allah ya rufa masa. Saboda haka shi musulunci bai ce duka 'ya'yansa sai su zama masumai kamar mala'iku ba sa sabo ba. To amma ka riƙa sabo kuma ka riƙa nuna wa mutane ma gashi kana yi, gashi kayi, wannan shi yafi komai muni, shi yafi komai muni. Allah subhanahu wataala zai rufa wa bawansa asiri da yayi laifi a ɓoye, ya nemi Allah ya yafe masa a ranar gobe kiyama, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai matso da bawa Mumini zuwa gare shi yayi magana da shi, babu wani wanda zai ji abin da suke tattaunawa. Fa yada'u alaihi kanafahu, kamar da cikin hadisin, Allah ya sa masa sutura, wato ya rufe shi ta yadda ba wanda zai gan shi. Fa yuqarriruhu bi dhunubihi, Allah ya nuna masa zunubansa, shi kuma sai ya yarda cewa ya yi su. Shi a amilta kaza yau ma kaza, ba kai kai kaza a guri kaza ba rana kaza, ce ya Ubangiji ni na yi. Ba kai kai kaza a guri kaza rana kaza ba, ya Ubangiji ni na yi. Har sai ya tabbatar da cewa shi ya gama halaka, domin ga dukkan laifuffukansa Allah yana zana masa, ko ba yadda zai iya zuƙewa ko ya zille, dole ya yarda cewa ya yi. To sai ya gama, sai Allah subhanahu wataala ya ce to na rufa maka asiri a duniya, a yau ma zan rufa maka asiri kuma in gafarta maka. A yau ma na rufa maka asiri kuma na gafarta maka. Ka duba, rufa masa asiri a duniya wata ni'ima ce, wannan ni'imar kuma ta sa ta ci gaba da bin sa har a ranar lahira. Allah subhanahu wataala ya rufa masa asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma fajirai kafirai su za a yi shela a cikin halittu duka, ci haula alladhina kadhabu ala rabbihim, ga waɗanda suka yi wa Allah ƙarya, a fito a bayyana laifinsu. Saboda duk mutumin da ya yi terere da laifinsa a duniya, to haka za a yi terere da laifinsa a lahira. Ba zai samu rufin asiri ba, zai shiga ƙarƙashin yau batun sara'ir, wanda za a tona masa asiri. A yau mun mai da laifuffuka da muke ya zama kamar ma kayan ado, kayan ado musamman ma ga mata, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya musu tsari ne da za su suturce kansu su yi daraja. Sai ka ga ba babba ba yarinya, ba matar aure, ba budurwa, ba bazawara, kowa an shiga ɗabi'ar nuna tsiraici, nuna kwalliya, nuna shigar banza, ana kuma nuna wa duniya cewa an yi wani abin birgewa. Sannan su kuma matasa suna ƙara ziga su saboda ai musu ingiza mai kan turuwa. To babu shakka wannan fito na fito da Allah ne, kuma duk suna daga cikin irin abubuwan da muke renawa kamar ba komai ba ne, amma Ubangiji subhanahu wata'ala a dalilin su ya la'ance mu. Muna yin laifuffukan da ake, ana yin laifuffukan da ga sunan laifuffuka ne da Allah ya haramta, manzansa ya haramta, duk wani wanda ya san wani abu na addini ya san waɗannan abubuwa sun saba wa addini. Amma kuma da haka za a samu wasu ma masu goyon bayan abin, masu kare abin, masu bawa abin hujjoji ma cewa ai yancin mutum ne ya yi abin da ya ga dama. Ya manta cewa ɗan adam halitta ce ta Ubangiji da yau a bayan ƙasa kuma ya biyo shi da doka. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haka Allah ya ga Annabi Adam lokacin da ya turo shi, ya saukar da shi ƙasa, ya ce to ga shiriyata, wanda ya bi shiriya to babu tsoro tare da shi, babu bakin ciki. Saboda haka shiriyar Allah dole a bi ta. Wa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ci ban halicci mutum da aljanna sai dan su bauta mu. Afasibtu annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Lace tsammanin ku haka kawai dan wasa da wargi muka halicce ku kuma ba za ku dawo wajen mu muku hisabi ba. Saboda haka dan adam yancinsa shine ya bi Allah subhanahu wataala, ya bauta wa Allah kamar yadda yake so. Wannan shine yancin dan adam. Amma ba dan yancin dan adam yayi fitsara ba, ba yancin dan adam yayi lalata ba, ba yancin dan adam ya bata wasu ba, shi ya lalace kuma ya bata wasu. Wannan ba yancinsa ba ne, ba yancinsa ba ne. Duk wani mahaluki a bayan ƙasa bawa ne, bawan Allah ne. Shi kuma bawa ana yana biyayya ne ga wanda yake mai gidansa. Abin da ya sa shi shi zai yi, shine ma'anar bawa. Allah ce in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsakum wa 'addakum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Allah ce duk wanda suke sama da ƙasa bayan Allah ne, sai sun je wa Allah a matsayin bayi. To in dai har mu bayan Allah ne, dole ne mu bi mu yi yadda shi yake so ba yadda mu muke so ba. Ba ta yadda za ka samu yanci daga dokar Allah, ka zama ba bawa ba kenan. Ba za ka zama bawa ga wani mutum ba, ga wani mahaluki. Kana iya neman yancinka. Musulunci ma ya zo da yanta bayi.
Amma bauta ga Allah subhanahu wataala wanda baka isa ka yanta kanka da shi ba. In ma ka ce kai yantacce ne, za ka yi abin da kake so, sai da mutum ya faɗi ƙarya, amma ba zai yiwu ba. In baka bi Allah cikin dokokinsa na shari'a ba, to za ka bi Allah cikin dokokinsa na halitta da ya yi maka. Dole ka tafi da ƙafafuwa, ba za ka iya bijire masa ba ka ce kai da hannayenka za ka riƙa tafiya. Dole ka ci da baki, ba za ka bijire masa ka ce ta wata kafa za ka ci ba ta baki ba. Dole ka gani da ido, dole ka ji da kunne, dole ka yi amfani da hannu wajen ɗauka da ajewa. Dole ka ansa kiran buƙatar ka ta yau da gobe. In bacci ya kama ka dole ka yi, in ka ji yunwa dole ka ci abinci. Waɗannan duk dokoki ne na halitta da Allah ya tsara ka a kansa. Ka ƙi bin Allah a shari'arsa, to dole ka bi shi a cikin dokokinsa, ba ka iya bijire musu. Don me ba za ka ce kai ‘yantacce ba ne, ba za ka bi dokokin Allah a cikin halittar da ya maka ba? Ka ce yanzu ka bijire masa da kai za ka riƙa tafiya ba da ƙafafuwanka ba. Ka bijire masa da kunne za ka gani ba da ido ba. Ka yi haka in ka isa. Kaga ashe kenan kana nan a bawan Allah. Ka ƙi ko ka so, kai bawan Allah ne. To kaga maganar yanci, mutum ya yi abin da yake so a ce yancinsa ne, ai damarsa ce, ai shi da duk abin da yake tare da shi halittar Allah ne. Bai yi wa kansa kowane irin abu a jikinsa ba, bai yi wa kansa hannu ko kafa ko ciki ko baki ko hanci ba, ba wani abu da ya halitta shi da kansa. Haka ya gan shi da irin yadda Allah ya so ya yi shi, haka ya yi shi. In ya yi shi dogo a dogonsa yake, in ya yi shi gajere a gajerensa yake, in ya yi shi fari, in ya yi shi baki, in ya yi shi kyakkyawa, in ya yi shi mummuna, duk a yadda ya gansa wannan haka Ubangiji ya kaddara masa. Wannan kaddara ce ba ya da iko a kanta, ba wanda yake tsara fasalinsa ya ce ga yadda nake so in zo duniya. To wanda ya yi ka a haka, sai kuma ka ce kai kana da yanci kuma yanzu ka yi abin da ka ga dama. Ka ce kafar ka ce kana dama ka je inda kake so, idan ka ne kana ga dama ka kalli abin da kake so, kunnen ka ne kana dama ka ci komai. Wannan butulcewa Ubangiji ne, kuma butulci ne da ba zai karɓu ba. Saboda haka muna rena abubuwa da ake yi na laifuffuka, ana bayyana su, kuma ba a ƙoƙarin fitowa a tsawatar a kai, ko dai ma wani lokaci a goyi baya, to kuma a ce ba za a ga fushin Allah ba. Allah cewa ya lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ce an fala an ci banu Isra'ila a bisa harshen Dawuda da Isa ɗan Maryam saboda laifin da suka riƙa yi da kuma ta'addanci, ƙetare iyakokin Allah. Allah ya faɗi irin abin da suka riƙa yi na laifi da ƙetare iyakokinsa, ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, in suka yi abin munkari, mummunan aiki, ba sa hana junansu, kowa ya je abin da ya ga dama, ba wani wanda zai ce wani ka daina, ba wanda zai yi wani tsawa. La yatanahawna, saboda wannan dalilin ba sa hana junansu mummunan aiki, Allah ya la'ance su. To in ya zanto mu ma za mu kwatanta abin da muke suke yi, dan menene za mu tsira daga cikin la'anar Ubangiji? Allah yana ba mu labarin su ne dan kada mu kuskura mu yi irin abin da suke yi, sai mu wato mu fada cikin sakamakon da suka fada cikinsa. Saboda haka masu bayyana laifuffuka suna yin laifuffuka suna sawa a cikin kafofin sadarwa, wasu ma suna ɗaukan wani abin birgewa ne. Lalle su ji tsoron Allah, musamman mata, don abin ya fi yawa a cikin mata. Kafin ka ga mutum namiji ya fitar da tsirecinsa yana nunawa zai wahala, amma mace da Allah ya karrama ta, ya mutunta ta, ya ɗaukaka darajarta, ya sanya ta mai daraja mai mutunci, ta zo tana bin wasu lalatattu tana tallar tsirecinta a duniya, babu shakka wannan ba ƙaramin laifi ba ne, kuma abu ne da zai jawo fushin Allah da la'anar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya kiyashe.
To amin summa amin. Malalla.